To kana cewa istighfar da bin Allah da zikirin Allah da kuma ƙoƙarin koma gare shi, ya dinga ka dinga kana cewa tuba dan ya dinga yafe maka abin da kai baka san su ba. Shi yasa da annabawa ba annabin da ba istighfari, saboda baka san me kai ba. Su ba su da laifi, amma mu ai za mu iya mun sani ko mu sani ko da ko da san zuciya. A ƙarshe ce kala Abu Dauda ya ce wa yumtahanu, sannan kuma za a zo kowa ya zo ya ce zai latsa shi. Kala Abu Dauda, Abu Dauda yake cewa wa gayyarin Nabi sallallahu alaihi wasallam ismul As, annabi ya canza sunan As, wa Aziz ya canza sunan Aziz, duk wa'annan ya mai da su Abdullahi. Wa Atala ya canza sunan Atala, wa Shaytan ya canza sunan Shaytan. Kun san su a wajen su wata daraja ce a ce da kai Shaytan, wato gagarau kenan. Wal Hakam ya canza sunan Hakam, wa Gurab ya canza sunan Gurab, an fahimta ko? Wa Hubab da Hubab, Hubab shi ma nau'i ne sunan Shaytan. Wa Shihab da Shihab, duk wa'annan sunayen ya mai da su Abdullahi. Fasan mahu Hisham, shi Shihab aka mai da sunansa Hisham. Wasan ma Harban Silman, wanda yake da sunan Harbu aka mai da sunansa Silman. Wancan ku duk Abdullahi aka komar da su, an gane ko? Harbu aka mai da shi Silman, zaman lafiya. Shi yasa irin wa'annan sunan na gida a ce mutuwa dole, a ce waye dole, da sai ka ɗauko wani suna da ya fi amfani, ya fi sauƙi, ya fi alheri, to sai ya fi amfani. Amma idan kai ka zo ranka ya ɓaci ka ce mutuwa dole ko kuma waye dole ko waye kaza ko kaza, to sai ya zama ne wannan ɗin sai ya zama ya bi wannan abun kuma. To wasan ma almutaji'a almunba'is, ya kirawo wanda aka kira ki da suna kishingida, aka kira shi da suna tashi. Wa ardan afara, wanda kuma aka sa masa suna ardan afara, ko kuma gari da aka sa suna ardan afara, samma hadira, sai kira garin da suna hadira. Maimakon ya zama busasshen ƙasa bakalala, sai kuma koriya. Wa shi'ibu ad-dalalati, aka tsakanin duwatsu da aka kira shi da suna shi'ibu ad-dalala, samma sai annabi kira shi suna shi'ibul huda, tsakanin duwatsu na shirya. Wa banu ziniya, ziniya na ado, mai zane na ado ake nufi ba na zina ba, sammahum bani ar-rishida, shi yafi, an gane ko? To sannan ce wasan ma bani muguwiya, banu muguwiya aka canza musu suna suka zama bani rishida, an gane? To alhamdulillah. To wannan shine za mu karanta waɗannan abin da muka faɗa, shine malami ke so ya gaya maka ya kamata ka sani akwai sa hankali da ka ce fasulun fi fiqi hadal bab. Wannan bayanin da muka yi ya kamata ka fahimci dalilin da yasa aka yi waɗannan abubuwa, cewa dan kada ka jawo kanka musiba. To shine. Musalam.
Ya shiga matsala ne.
Ya yi kyau.
Sai da wannan siyasa ya ce da shi ya je media
Na?
An ba shi 100,000, amma 20 za a ba shi. Kuma ya ce sai fa ya rantse a media. To wai ya wannan abu?
To, cewa ya yi ya shiga matsala yana neman taimako, sai wani ɗan siyasa ya ce da shi zan baka naira 20,000, amma ka shiga midiya ka ce 100,000 na baka, kuma ka rantse. Na?
Shi zai masa kafara.
To, kuma ya ce don rantsuwar da kai zan maka fara. To, ban da jahilin banza jahilin wofi, wa ya gaya maka rantsuwar ƙarya ne mata kafara, jahilin wofi, banza bazara. In kana cikin matsi kuma 20 nan kana da buƙatar ta sosai, ka je ka ce ya baka 100,000, wallahi tallahi 100,000 ba. Shi kenan rantsuwa kai ta ƙarya da ta sa ka je ka rantse, shi kenan. Shi kuma ka bar shi in ya zo ka ce to ka fara nan mutum 10 za a ciyar, ba ni kuɗin mutum 10 je ci da su. Ah, tunda mutumin banza ne ba sai ka karɓa gaba ɗaya ba, shi kenan. Sai baka wanda zaka je kuma ka je ka yi kafara. An fahimta? In kana cikin buƙata ka je ka yi, ba komai. Amma tabbatar da jahilcinsa yake cewa wai a yi rantsuwa kan ƙarya kuma a yi kafara. Wa ya ce da ya mata kafara?
Kuma shi ma ya tunda ya cikin matsi ba shi da zunubi. Inda kana cikin buƙata, ka je ka karɓi 20,000 ɗinka, ka je biya ka kuɗin ka 2,000, 3,000 zuwa 5,000, ka je ka yi wannan ƙaryar da rantsuwa, babu laifi.
Wannan shi kuma wai wasu
To ai kaga wannan kadai ya isa ya nuna maka sharrin da ke jikin 'yan siyasa da siyasar tasu. Ko ina kyashin ya bashi kyauta kuɗi, kuma so yake amfani da wannan damarsa wannan. Kaga riba kenan fa, riba in kana jin riba sunanta riba. To
Wannan ya yi wa mutane limanci na asali a raka ta ƙarshe, sai da ya zo yana maimakon karanta Fatiha ko sai duk a tafiya yake karanta, to sai da ya zo zai ruku sai tuna ko sai ruku sai ko ya wannan abin.
Mutum da yana yin sallah, ina limancin sallah, a da ka ƙarshe maimakon ya karanta Fatiha sai ya manta, sai ya kama karatun tahiya, sai da ya ruku ya tuna, ai ba komai, ya tuna ne ka karanta Fatiha da sura a raka biyu ko raka uku, ai ba komai, ka kashe. Ai ka san wannan garau garau ne ga yamma. To an fahimta cewa yana maimakon ya karanta Fatiha a raka ƙarshe sai ya karanta tahiya, ai ba komai, sallah ta yi.
Wani littafi ne ake kira da Lawali da Risala?
Tambaya ke wani littafi na Lawali da Risala, littafin Mukhtasar, ɓangaren da ya shafi ibada shine Lawali, ɓangaren da ya shafi aure da ciniki da shirinsu shine Sani, shine Lawali da Sani, Mukhtasar ne. Bangaren ibada shine Lawali, ɓangaren mu'amala shine Sani.
Kamar sabon da ake musu laƙabi da bin Abi, kamar Zayyad bin Abi, ko sunan iyayen ake koya?
Ziyad, cewa Ziyad bin Abihi, wannan rigima aka samu kan a ce wannan ne babansa ko wannan ne babansa, to shine kawai aka bar shi ana cewa Ibnu Abihi, dan babansa kawai, ko ma waye baban nasa je can. Taimakon masallacin Abdullahi yan Kaba ko to ni ma ba sa 1,000. Ha, ko ba ne ƙarfin sa ne ba, ko ba haka ba ne? Eh to ina da ita zo sa maka. Ba Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha ya ce ko to ai mutum da za mu ɗauka ma kafin mu je aljannar. Shikenan to na'am.
Sunaye da ake sa na wannan zamanin, ma'ana sunaye da zaka ji su ba su da wani su ya halatta kenan ma.
In dai babu saban Allah ciki ba komai, kada ya sa saban Allah ko tsarkakewa da yawa shine kawai. Kamar yanzu misali za ga mafi yan mata in suka haihu, in sun sa suna kamar sa sunan uwa ko sunan uba, sai Allah ya wani lakabi na biyu a liƙa masa. Kamar yadda mutanen Turkiya idan sun sa sunan musulunci sai kuma sa sunan al'ada, kamar Yarbawa idan sa sunan musulunci sai sa sunan al'ada, da ragowar ƙabilu duk suna yi. Mu ma haka, mu kuma sai mu sa sunan rana ko wani dalili daban. Eh, wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq ma ataahu Allah. Na me kace? Ah, to ga gani ka karanta Qur'ani ba daidai ba. Liyan fi zu sa'atin min sa'ati ko kowane mutum ya ciyar daga wadatarsa ko ta wadatar ta kenan da kullum ba 1,000. Ah, idan da kai kai 1,000 kai, ah, shi 1,000 ma yana ita ba zai bayar ba, kashe ta zai. Ni kuma na ba 1,000 kuma wai zai ja min aya saboda ni ba ahli sunna ne irinsa ba. Amma kudura ne rizquhu fali to shi kenan. To me ka faɗa wa? Sai ka ɗauko abin da kunta ta maka ɗin, ka kawo abin da ya sauka ₦200 ko ₦50 ka sa. Ya kamata mutane ku taimaka wajen sa kuɗin taimakon masallacin nan na Malam Abdullahi yan Kaba. Yawwa, kuma an ce akwai akawun ma an sa a nan. Ya kamata mutane su daure wajen saba da yin gudunmuwa. Ba kada kare na ka bayar a hankali.
Malam, ni fa ina waje na ji ka ce annabi ya canja wata Asiya suna, kuma yaya na akwai Asiya.
Ya yi daidai cewa ya ji annabi ya canza wata suna daga Asiya zuwa wani suna, shi kuma yansa akwai Asiya. Ai baka yi laifi ba. Aka ka Asiya ne matar Fir'auna ko dan ta taimaki annabin Musa. Sai ka ga kai daidai. Me laifinka? Ba ka da ka canza sam. Ah, to in ka canza za ka canza babban ne?
Ba shi za ba shi yake cewa Hasiya ba ko? Ai ba za ka canza ba. Abin nufi wannan suna da annabi ya canza na Asiya ba dan wani abu ba ne, saboda canza tunanin mutane. Kamar misali gwamnati takan yanzu KNUPDA sunanta da can yaya wajen sunan ka canza mata. To kamfanin nawa ne ka canza musu sunaye? A canji ne don a canza tunaninka ne. Daga annabi ya wannan canje-canje ne saboda canza tunanin su sahabbai na zamaninsa. Gare ka. Wanne? Haba. A ka karanta haka ka gani? Ka kawo shi ranar ta yau. Ya ce wai matar Fir'auna Asiyar ta wai sinin ne ba sadin ba. To ya kawo inda aka rubuta. A ka kawo wajen. A dama yanzu ka isa kawo? Ranar ta yau ce kawo. Yawwa, ka je kawo inda aka sa Asiya cewa Asiyatu binti Muzahim cewar sinin ne ba sadin ba ne. To kuma ko dai sinin din ne dai shi tasa ta shayi bare ko ba haka ba ne. Yawwa. Na? A'a, wai ce ya ce waccan Asiya matar Fir'auna wai sinin ne ba sadin ba ne. Na? Me? Shi ne ta kawo in gani. A'a, kawo min Fir'auna mun fara gani tukuna. Ko? Ka kawo mun kai ma ka taimaka masa. Ko ba ka ji? Gani kai a waya da ko? To, ku samu mu gani. Ne to. Na'am. Ku samu a gugulin naku. To, ya ce me? Ka mafi? Kuma a cikin Alkur'ani ma ai akwai wurin da yake sadin ne amma sai a sa maka sinin a sama ko a ƙasa, kawai za ka iya faɗa ko babu? To, ko ka ɗauka cewar ni ma kalau kalau ne kama kai. Wa anta hillun bi hadha baladi. Na'am? To ga ma shi Malam Mustafa ma nasa ya fi naku. Na'am, me aka ce? Sinin ne ko? Asiyatu bintu Muzahim. Ne to, a bashi. Amma dai sadin din tana nan kamar yadda shi Malam Mustafa ya faɗa. Yawwa. Tunda ai babu ba sai ka samu a wannan larabci da aka fassara shi, kuma wasu da yawa sun mayar da shi sinin ne saboda wancan Asiya din, ba dalili ba. Amma Asiya ce daidai wancan din da aka faɗa shine. Ko Qur'ani ka koma za ga wannan sadin tana nan, ko ka faɗe shi sadin ko ka faɗe shi sinin. Kamar ƴaƴanka kawai kada ka canza sunanka, rabu da su. To kamar ta kawai. Yawwa, ba wani abin nan. To lokaci yayi. To a kai bayaninka. Yawwa. Wani kuwa. Eh. To wannan bawan Allah Muhammad Ayman, Allah ya kara masa albarka, Allah ya faranta masa rai, ya yayi masa damuwa, ya biya masa dukkan bukatarsa. To akwai na akwai Sadi a Adakawa, akwai wansa Salisu Adakawa wanda Allah ya masa rasuwa aka yi jana'izar sa yau. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya bashi firdausul ala. Na to kuma akwai Rabi Makurani shi ma da ya rasu, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya bashi firdausul ala. Su kuma su Sadi Allah ya ba su lada mai girma da rashin wani dan uwa nasu. Alhaji Garba Baban Ladi da Aminu Cibado da mahaifiyar Shafi'u da matan Limamin Jalli da yar na'ibi Malam Shaibu da kuma na Malam Abdulrazak da kuma wannan Hajiya Khadija da kuma Kabiru Gagare da mahaifiyar Kabiru Fanda. Akwai wannan nake so, akwai wani na kasa, akwai wanda nake so in tuno shi ma yana cikin na a shi ya wuce tintin. Yawwa, da Alhaji Aminu Baban Dan Baffa, duk muna fatan Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya ba mu tsahora da lafiya da wadata da farin ciki. Da kuma Hajiya, yawwa, da Hajiya Zulai, yawwa, mahaifiyar gida da Mukhtar, Allah ya gafarta mata. Jikan wa?
Waye Malam Abubakar? To da Malam Abubakar ɗin mai dogon zancen nan ya shigo karatu, to jikansa ya rasu, Allah ya gafarta masa. Marasa lafiya Allah.